أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Tashar da muke kawo muku fa'idoji da magunguna waɗanda ake amfani da su domin samun waraka da kuma magance cututtuka waɗanda suke damun al'umma. To a yau ma mun sake dawowa da wata fa'ida ta wani ganye wanda yake da matuƙar muhimmanci ga lafiyarmu, kuma yake da matuƙar muhimmanci mutum ya saurari wannan bayani, kuma idan ya saurara saboda matuƙar muhimmancinsa ya yi ƙoƙari ya tura zuwa guruf na 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Kaɗan daga cikin fa'idojin wannan ganye shine yana maganin olsa. Wanda yake fama da olsa zai iya amfani da wannan ganyen domin samun waraka. Sannan wannan ganyen ana amfani da shi domin magance matsala ta rashin haihuwa ɓangaren namiji ko ɓangaren mace, kuma yana ƙara sha'awa. Sannan wannan ganyen ana amfani da shi ga masu fama da matsala ta hawan jini. In suna amfani da wannan ganyen ana dacewa. Sannan wannan ganyen ana amfani da shi ga waɗanda suke fama da matsala ta ƙonewar jini. Su ma suna amfani da wannan fa'idar domin samun dacewa, kamar masu fama da matsalar sikila, in suna amfani da wannan ganyen ana samun waraka kuma a samu dacewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan ganyen ganye ne wanda kamar magani ne a gonar yaro za a ce, domin abu ne da an san shi amma ba a san amfanin shi ba. Sannan babban amfaninsa shi ne wanke ƙoda. Yana wanke ƙoda matuƙar an yi amfani da shi kamar yadda za mu yi bayani. Yana wanke ƙoda sosai da sosai, domin idan kana amfani da shi, muddin ka je fitsari ka kalli fitsarinka, za ka yi mamakin yanayin yadda kalar fitsarinka zai canza. Domin wannan ganye an jarabta shi, an yi amfani da shi, kuma mutane sun ga tasirinsa wajen wanke ƙoda da magance matsalolin da suke tattare da ita. Wannan ganye ba kowane ganye ba ne face ganyen yalo, wanda ake ce da shi garden egg da Turanci kenan, garden egg leaf, garden egg leaf. Wannan ganye, abubuwan da muka lissafa, in dai mutum ya bi hanyar amfani da shi, insha Allahu zai dace kuma zai matuƙar mamaki. Domin kamar yadda na faɗa, hanya ce wanda 'yan uwa suka jarabta ta kuma suka ga tasirinta. Yadda ake buƙatar, idan ka samo ganyen, za ka samo daidai gwargwado, za ka tsinke iya kunnuwan, ma'ana iya ganyen za ka tsinka. Aka ɗan samo shi da ɗan dama haka, sai a wanke shi sosai, sai a zuba a tukunya, a kawo ruwa kofi 3 na ruwa a zuba a kai, sai a tafasa shi. Sai ya tafasa sosai, ruwan ya canza kala, sai a sauke, sai a bar shi sai ya huce gaba ɗaya, sai a tace a zuba a cikin wani mazubi a ajiye. Yanda ake amfani da shi shine ana tsiyayan kofi 1 kowace rana. Kaga wanda aka dafa za a sha kwana 3 kenan. A sha yau, a sha gobe, a sha jibi. Sannan a sake samo ganyen a sake dafa shi kamar yadda aka yi bayani a amfani da shi. Ana so a yi wannan na tsawon sati 2. Insha Allahu matsalolin da muka lissafa, in kana ɗaya daga cikin masu fama da su ko kuma ɗaya daga cikin matsalolin, ka jarabta wannan fa'idar, insha Allahu za ka rabu da matsalarka kuma za ka yi godiya, za ka sa albarka. Saboda haka 'yan uwa, kamar yadda na faɗa, wannan fa'idar yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam, kuma yana da matuƙar kyau mutum in ya samu wannan bayanin ya tura ga sauran 'yan uwa domin su ma su amfana, mu amfana baki ɗaya. Sannan 'yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawo a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin su riƙa samun sanarwa kowane lokaci muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar maganin mu haɗaɗɗe akan kowace iriyar matsala, zai iya kiran lambar waya kai tsaye daga 12 na rana zuwa ƙarfe 10 na dare, ko a turo mana kai tsaye ta WhatsApp, ko a rubuta a ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan masu son shiga group namu, akwai link a description. Za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.